Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, muna gaisuwa da jajantawa ga al'ummar jihar Katsina da mutanen ƙaramar hukumar Malumfashi da mutanen Karfi Ward da mutanen unguwar Ɗan Mantau, Mantau, da Allah ya ƙaddara wannan ibtila'in tsaro, wanda a ƙididdigar da muka samu da rahoto da muka samu daga kansila na Mantau Ward da mai garin Karfi da shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, mutum yanzu 28 suka rasa rayukansu wajen wannan harin da aka kai musu. Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ya sa yau da safe, baya ga shiri da aka yi na jami'an tsaron sojan jirgin sama da sojan ƙasa da DSS da 'yan sanda, mun samu Allah ya taimake mu an kuɓutar da mutum 76 da aka ɗauka na ƙauyukan guda uku. Allah ya ba su lafiya, ya ba su ƙwarin gwiwa wannan ibtila'i da ya faɗa. Muna kuma ƙara kira ga mutane cewa da Allah a ƙara haƙuri. Yawanci daman lokacin damina matsalar tsaro tana ƙara ƙazanta saboda duhun hatsi. Kuma su ma ɓarayin daji, 'yan ta'adda, suna amfani da wannan damai saboda daman suna son maɓoya, su yi ta ƙoƙari suna kai mutanenmu har-hare. Jami'an tsaronmu tsaye suke ba dare ba rana domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina. Kamar yadda mutanen jihar Katsina suka sani, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya sha alwashi kuma ya lashe takobi cewa tsaro shine abin da zai ba muhimmanci na farko, tsaro shine abin da zai ba muhimmanci na biyu, tsaro kuma shine zai ba muhimmanci na uku. Wannan ta tabbata saboda a halin da ake ciki an kashe kuɗaɗe sama da naira biliyan 36, kuma har yanzu kashewa ake don a kawo ƙarshen wannan tsaro. Ko muna kira ga mutanen jihar Katsina, duk wani wanda yake buƙatar ya ji bayanin ƙididdigar kuɗin da aka kashe, ofis ɗin ma'aikatar tsaro buɗe take, ya zo mu ba shi bayani. Inda bai fahimta ba, ya zo mu fahimtar da shi. Duk wanda ke son bayani, muna ƙara nanata ya shigo ma'aikatar tsaro domin a bashi bayanin kuɗaɗen da aka kashe. Gwamnatin Malam Dikko Radda gwamnati ce buɗaɗɗa, saboda haka muna kiran 'yan uwa da abokan arziki su zo su ga ƙoƙarin da ake yi domin a yi musu bayanin abubuwan da aka kashe. Wannan shine. Na biyu kuma, muna ƙara kira ga mutane da su ba mu bayanan sirri, don shi bayanin sirri shine kaɗai hanyar da za ta zama mafita ga wannan matsalar tsaro. Ko muna ƙara kira ga mutane da su kwantar da hankalinsu. Duk wanda ya zo ya ba da bayanin sirri, ba za a san kowanne ba. Shi yasa kowane lokaci na samu dama ina ƙalubalantar cewa a kawo man mutum ɗaya wanda ya gaya ma jami'an tsaronmu ko mu bayanan sirri aka fallasa shi, kamar yadda mutane ke ta tsoro. Ba mu fallasa mutum, za mu yi da za a yi da za mu kare shi, mu kare rayuwar shi. A gwamnatin jihar Katsina ta kashe dukiya kamar yadda mai bayani. A ƙididdigar da muka yi yanzu, kayan yaƙi na armored personnel carrier muna da 42, ɗaiɗaiɗaiɗai har 42, wato abin da ake cewa APC. Ita kanta ɓangaren gwamnatin jihar Katsina, da farko an sai guda 10, a ƙara sayan uku, yanzu kuma ga guda takwas. Yanzu jihar Katsina ta sai Kayan yaƙi na armored personnel carrier guda 21, sai kuma wadda muka samu wajen 'yan sanda, shi ne ya haɗa muka samu wannan lamba da na gaya muku. Na yi bincike a arewacin Najeriya, ga yadda jami'an tsaro suke gaya mu, duk arewacin Najeriya, watakila in ka cire Borno, ba jihar da ke da kayan yaƙi na armored personnel carrier kamar jihar Katsina. So su wannan APC ɗin suna daga cikin kayan yaƙin da ake amfani da su domin a kare rayuwar mutane. Ƙananan hukumominmu da muka tarar suna da matsalar tsaro, in ka cire Ɗanja, duka ƙananan hukumomin da ke jihar Katsina akwai armored personnel carrier wanda jami'an tsaron mu suke amfani da ita domin su kare rayuwar mutane. Dukiya mai yawa aka sa aka saye ta, kuma waɗansu daga ciki, kamar yadda na ce, kuɗaɗen gwamnatin jihar Katsina ne aka sa aka so su. Na biyu, gwamnati tana bakin ƙoƙarinta ta tabbatar da ta kai jami'an tsaro ko ina, lungu da saƙo, domin a samu tsaro a jihar Katsina. Idan muka fara da Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai 'yan hunters wanda aka ɗauko daga Borno, akwai community watch corps, kuma an posting ɗinsu gurare da yawa da ke da haɗari domin su kare rayuwar mutane. Idan ka je ƙaramar hukumar Batsari, akwai sojoji, akwai FOB a Batsari, akwai community watch corps, akwai hunters, akwai 'yan sanda, akwai 'yan banga a ƙaramar hukumar Batsari, kuma an kai su wurare da yawa. Akwai su irin su Wagini, akwai su irin su Batsarin da sauran wurare. Idan ka je ƙaramar hukumar Safana, akwai sojoji a garin Runka, akwai 'yan JTF, akwai 'yan community watch corps, akwai 'yan sanda, duk suna nan suna aiki ba dare ba rana. Idan ka je ƙaramar hukumar Ɗan Musa, akwai sojoji a Ɗan Ali, akwai sojoji a Ɗan Musa, akwai sojoji a Mara, akwai sojoji a 'Yan Malamai, akwai kuma community watch corps, akwai 'yan sanda. Idan ka tafi ƙaramar hukumar Kankara, akwai sojoji a Mabai, akwai community watch corps, akwai 'yan banga, akwai 'yan hunters, akwai jami'an 'yan sanda. Haka ma ƙaramar hukumar Faskari, akwai su a Ruwan Godiya, akwai su a cikin garin Faskari, akwai C-Watch a Faskari, akwai su kuma a sauran wurare. Haka ƙaramar hukumar Sabuwa, ƙaramar hukumar Ɗandume, haka kuma ƙaramar hukumar Bakori, haka ƙaramar hukumar Malumfashi da sauran wurare. Duk waɗannan jami'an tsaron an zuba su ne domin su kare rayuwar mutane, kuma dukiya ake badawa ta aikin sayan mai, sayan abinci da kuma sayan kayan aiki ɗin. Gwamnatin jihar Katsina ta sayi bindigogi na pump action, ta ba jami'an tsaronmu na C-Watch, ta ba mutanen gari su riƙe, wanda su ne doka ta ita. Gwamnatin jihar Katsina ta sayi bindigogi, ta ba sauran jami'an tsaron conventional security agencies. Gwamnatin jihar Katsina ta sayo na'ura mai inganci wanda za ta tabbatar da tsaro ya inganta a jihar Katsina. Gwamnati ta ɗauki mutane da suke ba da bayanan sirri daga gurare da yawa domin a samu zaman lafiya Katsina. Amma har yanzu ana samun matsalar tsaro. Ina matsalar take? To, na farko dai, ɓangaren jami'an tsaro, kamar yadda na bayani, cikin shekara 2.5 'yan community watch corps ɗin da aka kashe sun fi su 100. Duk hanyar da za su je su ba da tsaro ne suke rasa rayuwarsu. Haka sojoji sun mutu su ma ta hanyar tsare al'umma. Haka su ma 'yan sanda su ma sun mutu ta hanyar tsare al'umma. Saboda haka, idan aka kalli ɓangaren gwamnati, wannan kuɗin da aka sa investment da kuma ƙoƙarin jami'an tsaro da suke yi ba dare ba rana, jirgin sama yana tashi, sojoji suna cikin daji, community watch corps suna cikin daji, 'yan banga suna cikin daji, 'Yan hunters daga Adamawa da Borno mun kawo, su ma suna cikin daji ana ta yaƙi. To ba za ta tafi ba idan su ma al'umma ba su yadda ba suka ba da goyon baya. Matsalar mu tana nan ga 'yan uwanmu da ke cikinmu suna cin amanan mu. Idan kuma kowa bai kama ba, to duk jami'an tsaron da muka aje, duk dukiyar da muka aje, to haka za mu yi ta samun wannan matsalai. Muna da misalai da yawa da za mu bada cewa in gwamnati ta kama, jami'an tsaro suka kama, to al'umma dole su ma sai sun kama, wannan abu zai iya yiwuwa. Amma idan gwamnati ta kama, jami'an tsaro suka kama, al'umma suka ƙi kamawa, to za mu yi taki ɗaya, amma kuma rana ɗaya kuma a koma kuma taki 20 a koma baya. Misali, duk har-hare, yawancin har-haren da ake badawa, mutanen gari suna gani amma ba su iya gaya ma hukumar tsaro ba. Kowa tunani yake yi soja kaɗai ko ɗan sanda ko Sea-Watch ko 'yan hunters su kaɗai za su iya karewa, wanda kuma harka ce ta al'umma, kowa sai ya shigo cikinta. A kwana-kwanan nan mun samu wata matsala a wani local government inda idan mutane ba su taimaka ba, ba za abun ba zai warware ba. Barayi ne suka zo suka ce musu za su kai ma sojoji farmaki, kowannen su shiga gidan shi da ƙarfe 7:30. Hak jami'an tsaron nan, hak barayin nan suka je suka shiga wajen sojojin, suka kashe mutum uku, sai kona mana mota ta kai wajen miliyan 500. Ba wanda ya gaya ma jami'an tsaro cewa barayi za su. A nan kuma mun taɓa samun mutumin da ya zo shi ya buɗe mana taro da addu'a, ya kawo wani labari na tada hankali, har ma ɗaya daga cikin shugabannin ya ta kuka saboda tausayawa. Aka ɗauki mataki, amma bayan watanni sai gashi an kama ɗanɗan shi cikin bandit, shi ma ya ta wajen banditry aka haɗu da shi aka kashe shi. Duk abin da muka tattauna tare da shi aka tattauna. Irin waɗannan misalan ba su da iyaka. Irin waɗannan labaruka marasa daɗi ba su misaltuwa. To, gwamnati ta al'umma ce, kuma ta fito ne don ta kare al'umma. Amma su ma al'umma akwai nauyi da Allah ya rataya ma kansu cewa su ba gwamnati goyon baya, kuma su taimaka ma jami'an tsaro, kuma su taimaka ma abin yi. Idan ba a kama ba, iyayen ƙasa haƙƙinsu ne su kama, malamai haƙƙinsu ne su kama, mutanen gari haƙƙinsu ne su kama, sai gwamnati ta zo sai ta ɗora duk abin da ake buƙata, sai abin ya iya yiwuwa. Bari in ba da misali. Allah ya fara sa a jihar Katsina mun fara samun zaman lafiya. Jibiya sun zanna sun tattauna da su waɗanda ke kawo tashi hankali. Kamar kuma yadda aka sani, su waɗannan duk wani ɓarawon daji da yake ta'addanci a jihar Katsina, kashi 99 bisa ɗari 'yan jihar Katsina ne. An san gidansu, an san iyayensu, an san inda suke. Amma saboda rashin ba da haɗin kai ga gwamnati da jami'an tsaro, idan jirgi ya tashi daga nan airport, an riga an buga masu waya an ce ga jirgi ya zo, sai su faɗa cikin koguna, su faɗa cikin kwankoma, yadda jirgin ya zo ba zai gansu ba. Saboda haka idan mutane suka ba da goyon baya, wannan abu zai yi. Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya ga ta nan, su suka zanna suka yanke hukunci, suka ce za su zanna lafiya. Ga jama'ar Jibiya nan suna ta noman, suna zaman lafiya. Ba inda mai girma gwamnan jihar Katsina ya shiga, ba wanda ya zo ya shawara da shi, bai taɓa cewa ƙala ba akan wannan. Amma to kaga ba magana ba ce ba ta ɗan sanda ko ta soja ko ta Sea-Watch ko ta DSS, magana ce ta al'umma. Ƙaramar hukumar Batsari, sannan lahiya ake yanzu, sai san barka, ana noma, ana hidimar rayuwa. Ba.
Inda gwamna ya shiga ba, su al'umma suka zanna suka ce mun gaji da faɗa tsakaninmu da juna, mu zanna lafiya. Ga ƙaramar hukumar Batsari nan tana zanna lafiya. Idan ka je ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ba wani ɗan gwamnati ko gwamna ko ni ko commissioner of police ko director da DSS da je zanna da mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Su suka zanna suka yanke hukunci za zanna lafiya. Ga Ɗan Musa tana zanna lafiya, haka ma ƙaramar hukumar Safana. To, abin da nake so in nuna nan shine kowa akwai rawar da yake takawa. Gwamnati tana taka rawarta, jami'an tsaro suna taka rawarsu. To su ma haƙƙin al'umma ne yanzu su zo su taka rawarsu kamar yadda aka taka ta a Jibiya, aka taka ta a Batsari, aka taka ta a Ɗan Musa, aka taka ta a Safana, aka samu zaman lafiya. Wannan kenan. Ina son mutane kuma su ƙara gane cewa zaman lafiya ya komai amfani, kuma ita gwamnati ƙofar ta buɗe take da duk wani wanda yake so ya kawo gudunmuwa domin a samu zaman lafiya. An sani cewa mai girma gwamnan jihar Katsina tun kayan ya shigo gwamnati ya kwamiti ɗin 'yan jihar Katsina domin su ba da shawara da za a tafi da gwamnati, kuma duk suka ba da shawara, tsaro yana daga ciki. Saboda haka gwamnati ce wadda take buƙatar 'yan uwa da abokan arziki su shigo su ba da goyon baya domin a samu zaman lafiya. Ba za ka yi tasiri ba ka je kana ɓatanci ga harkar rayuwar 'yan uwa da abokan arziki. Shigo ka taho ka same mu ka ba mu shawara. Ba mu da dalilin da zai sa ba za mu saurara ba, saboda muna neman zaman lafiya. Amma a je a ta maganganun da ba gaskiya ba ne ba, ba ƙarya ne. Ina ganin wannan ba gwamnati ake taɓa ba, al'umma ce, saboda su ke shan wahala ga wannan matsalai da mutane su je su abu kai. A zo, duk wanda ke da gudunmuwa da goyon baya da yake so yi, gwamnatin nan shirye take ta zo ta zanna ta saurari mutum. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka nuna cewa gwamnati shirye take, mun yi community watch ko batch one, wanda duka al'umma na gurin suka kawo su, wanda muka kayan a frontline local government mu guda takwas, wanda suka hada da Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Kankara, Faskari, Sabuwa da Ɗandume. Ba inda gwamna ya ba da mutum ɗaya nashi. Haka mun zo mun yi batch 2 na community watch ko wanda ya covering vulnerable local governments guda 10. Al'umma suka kawo su, ba wanda ya ba da. Kuma yanzu akwai batch 3, batch 3 da ake na community watch ko suna nan suna training, wanda an ɗauka Kanke za a yi mata, an ƙara wa Dutsin-Ma da kuma waɗannan vulnerable local governments guda 10 don ƙara musu namban mutane. Duka al'umma suka kawo ta. To kun ga abin da aka neman da al'umma su ba da gudunmuwarsu. To ita gwamnati ta fahimta hakkinta. Saboda haka al'umma, muna kiran ku, duk wanda ke da shawara, maimakon a koma ana ɓatanci ko kuma waɗansu suna son samu damar da za su nemi kuɗi a wannan harkar. To dan Allah dan Annabi, ko da za a nemi kuɗi, ya kamata a ce jihar kana zanne lafiya. Cikin zama lafiya ɗin sai ka zo duk ka nemi dukiyar da kake so. Amma a ce mutum yana amfani da wannan damar ya zo ya nemi ya ɓata jihar shi ko ya ɓata ƙasar da 'yan uwan take ko da ya samu kuɗi, ina ganin wannan bai mutane adalci ba, bai kuma yi ma kanshi adalci ba. So a waɗansu bayanan bayanai ne na tsaro, ba su faɗuwa ga wannan ga nan wurin. Amma dai abin da nake tabbatar ma mutane cewa alƙawalin da mai girma gwamna ya yi na tsaron jihar Katsina a shi muke yi. Mun kashe kuɗaɗe, mun kawo jami'an tsaro ta ko'ina. Duk inda ke da harkar rigimar tsaro akwai jami'an tsaro da ke duk ko'ina, an yi posting, kuma suna aiki bakin rai bakin fama. Iyaka dai ba zai yi ba abin da ya yi in jama'a ba su ba da goyon baya ba. Akwai wata karamar hukuma, jirgi muka tada tun ƙarfe 8 yana sama har ƙarfe 1 na dare, ana neman ma wanda zai ba mu labarin inda ɓarayin suke ba a samu ba, tun ƙarfe 8 da dare har ƙarfe 1 na dare, saboda sun fito daga wani lungu.
Sun fita cikin wata ƙaramar hukuma, sun shiga ƙaramar hukuma, ba ka ƙara jin labarin su. Ka kirawa ne, ba wanda zai gaya maka. To, tsakani ga Allah, harkar nan ya za ta yi mutane ba su ba da gudunmuwarsu ba? Saboda dole sai an ba mu labari. Nan suke, na aka yi su, nan suka tashi. Su ma kamar yadda aka san hanyar, su ma sun san hanyar. Kuma kamar yadda ne bayani, wannan harkar inda za a san cewa dole sai mutane sun shigo shine mutane ne waɗanda aka hawa gurin, ba kamar abin da ke faruwa a North East ba ne ba, inda ke da Boko Haram. Su Boko Haram akwai bambanci. Su suna tafiya da yadda da wata kaddara ta cewar addini, aikin addini suke, kuma su kaɗai suke da kayan yaƙi, suna waje, suna daji suka shiga suna faɗa, ba su ma san dajin ba. Mu nan namu ƴaƴanmu ne da muka haihuwa suka tashi suna tare da mu. Saboda haka sun san gidan kowa na hanyar daji, kuma suna da ƴan uwa da abokan arziki da abokan da suke hulɗa da suke ba su labari. Kuma su can a Boko Haram jama'ar gari ba su riƙe da bindigogi su ma. Su ko nan akwai jama'ar gari da yawa da suke da bindigogi da za su kare kansu. To, su barayin daji suna da bindigogi, su ma mutanen gari suna da bindigogi. Idan mutane suka ce za su sasanta, aka ce barayin daji ku aje bindigogi ku, sai su ce to kuma mutanen gari a ce su aje bindigogin su. To kun ga abu ne sai an bi a hankali an warware matsalai. To local government da yawa sun fahimci cewa wannan tashin hankalin ya ishe su, ma barayin sun gaji. Yanzu in ka je asibitocin da muke da su nan ƙananan hukumar, irin su Dan Musa, irin su Batsarin, duk asibitocin sun cika da waɗanda suka wannan suka tuba suka bar wannan abu, saboda ciwo ya isa su a daji, ga haniya ga akan so suke samu asibitin, ba su iya samu ba, sai yanzu suka samu. To muna fatan wannan a shirin da al'umma suke a ƙasa kuma yana aiki, dan Allah da annan jama'a a taho a ƙara inganta shi don sauran ƙananan hukumomi su samu zaman lafiya. Inganta shi zai sa a samu zaman lafiya, kuma inda aka an samu kuskure a shigo a gyara, a ta tafiya a tiya, saboda ba yadda za ka iya yi da mutumin da aka haifa a guri, ba bako ba ne ya zo, kuma ya zo yana son ya yi ta'addanci, kai kuma ana tare da shi. A daga ƙarshe muna ƙara ba al'ummar jihar Katsina haƙuri, muna kuma ƙara neman addu'arsu da Allah a ci gaba da taya wannan gwamnati addu'a. Zuciyar wannan gwamnati kan al'umma take. Mai girma gwamna tsaye yake domin ya kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da 'yan uwa da abokan arziki na bayyane da na ɓoye da suke zuwa suna ba mu gudunmawa. Akwai mutane da yawa da suka sadakar, suna jin tsoron Allah kuma suna kishin mutanensu, ba su ja suna ƙananan maganganu, ba su ja suna ɓatanci, amma suna zuwa suna ba da bayanai da ake fidda 'yan uwanmu da abokan arzikinmu cikin masifa. Saboda haka muna masu addu'a, Allah saka musu da alkhairi. Su kuma waɗanda suke ganin nasarar matsala ce a gare su, to shi harkar tsaro mu ba ruwanmu da maganar siyasa. Dole sai an zanna lafiya ma za ka iya zuwa ka mulki mutanen. Kuma banda haka ma shine miye amfanin ɗan siyasa da yake jin daɗi ga kashe 'yan uwan shi don ya nuna wani ya gaza? Wannan ba mutumin da za a kalla ba ne ba a ce zai shugabanci tsakani. A ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Ba abin da mutum zai karu don mutum ya mutu, ka amfani da wannan damar don ka ce kai za ka iya. Jarabta ce Allah ya kawo, ibtila'i. So dukkan mu mu haɗu wuri guda, mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, mu warware wannan matsalar. Duk wanda aka san in mutumin kirki ne, al'ummar sun san shi, za su ce za mu zaɓe ka. Wannan ba wani abu ba ne ba na wani wayo ko ta dabara. Magana ce ta mun samu matsala, muna buƙatar kowa ya zo mu zanna domin wurinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.